Ya daga zuwa wannan wasa da ake fafatawa. Shi da alƙali da tsakiya Busa da mai fafatawa Musa na garin maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida saba bari Zamfara kwata. Alhaji Yunusa mai agwagwa da gilas mare suwa. Fafata dan batun na farko tsakanin Michael Dogon Shagon Bagaye. Bagon Alikansila shiga mai kaura taya. Autan Bagaye na kai kyakkyawan damushe. Da kwaikwayo. Bagon Alikansila masa. Bagon Alikansila. Dogon Bagaye. Bagon Alikansila na ɗauki ba daɗi. Rataya. Bagon Alikansila na ɗauki ba daɗi. Musa da Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alƙali da tsakiya ya ce wannan kama ne ya bane ya kai sai warware. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baban Gida saba bari Zamfara kwata. Alhaji Yunusa mai agwagwa da gilas mare zuwa. Shiga Bagon Alikansila. Karaman Michael Shagon Bagaye. Dambe turmi na ɗaya wasa da ake fafatawa a yammacin yau aka tsina Duko. Bagon Alikansila. Bagaye. Bagon Alikansila. Bagaye. Bagon Alikansila. Wannan ita ake kira kariya. Michael. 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 Rataya wannan wasa da ake yi tsakanin wasan Bagaye ya killace shi da yakan sakwara 'yan Lagos. Bagon Alikansila ƙaramin kenan ya bige Michael Shago kamar yadda kuke gani a wannan wasa. Wato ga kullum dai. Wato kamar da kuke gani dai, wato takaddama ta zo a gaba kamar da kuke gani Sanata Tawa. Wato kamar da kuke gani a kullum garko goje. Wannan shi ake kira rukun babban sako Sanata Tawa. Ga caka kullum garko goje wanda wannan kullalliya ce, samanniya ce a halin yanzu kamar da kuke gani Sanata Tawa. Yawa. To jama'a masu kallon da kuke gani, wato wannan daddazo ne na 'yan arewa wanda a gabansu suna jin cewa wannan kyakkyawan abu ne ya faru. Sanata Tawa ta zo. Da kan zan ɗauka.
Ka ce taro ka zo da ciyama.
A'a. Wallahi to wata daban. To jama'a masu kallon mu, wato Sanata Tawa ta bayyana wannan gida kamar yadda ake gani. Sanata Tawa, ga ki a gaban ki an fafata wannan wasa, me za ki ga wa duniya?
A ai ni ka sai ba na zuwa gari ba za sai dan kaddaran Allah in ya faɗo ma. Amma kai ka san inda na zo gari ai an tashi. Ai wasa ta gama. In Allah ya yarda yanzu ba ma kullun a daidaita son Allah ya yarda zan tafi da kayata. In Allah ya yarda.
To jama'a, Sanata Tawa kenan kamar da halin yanzu. To jama'a, kamar da kuke gani dai ba wato Silaka Bagon ɗan Najeriya.
Bahagon ɗan Najeriya. Dogon Isiya, Dogon Koko Besse kenan, inda za su fafata dambe da shi da Silaka Shagon Bahagon ɗan Najeriya.
Baba Iban Ma'ada mai ɗan kwali. Galadima ɗan Galadima. Sabo ana shi ma mai koyi.
Mai horarwa kenan na ɓangaren arewa yake karanta wa Silaka salon da zai bi a kan wannan wasa da za a fafata a yammacin yau.
Kisa ya tabbata.
Bayani kenan na cewa duk wanda ya zo ya faɗi a gefe, wato jama'a kamar da kuke gani, al'umma kenan suka zo shaida wannan wasa da ake fafatawa a wannan gida. Yawa ka shiga 18 ɗina, kana gabana.
Bese, dogo, koko bese, gurmar daga hannunka. To, da Allah duk wanda bai da wani abu na sama ya sauka da Allah. Duk wanda yake nan baya da nan, kowa ya sauka.
Alhaji Yunusa da duka guda ya tsallake Bahagon ɗan Najeriya, ya farmake shi a cikin ƙasa da minti 20 a wannan gida. Kamar yadda kuke gani, kurama da ne sun riƙe, sun mamaye, kuma sun cinye wannan gida, kamar yadda Sanata Tawa ta yi fata kuma ta yi ƙoƙari.
Da Allah kowa koma gida. Kai, kai, kai.
Silaka kenan ya karɓi kyautarsa na kuɗi naira 500,000.
A zo matso da kurkurai.
A kana matso da ita, kaga kana matso da ita sai da mutane za su iya bugan gilas ke ta ka'ida ma bai kamata a shigo da ita.
Ka buɗe Ali, ka buɗe ma kowa shigo wurin. Ya bai kuma kullun daga nan.
Kyaututtuka kenan ake bayarwa bayan wannan wasa, kamar da kuke gani Silaka kenan Bahagon ɗan Najeriya wanda ya samu nasarar karɓar kyauta, wanda ya zo a na biyu kuɗi naira 500,000. Wato yana cimami kuma yana tajibin wannan abu da ya faru da shi.
Mai girma mai daraja, ciwon sa da kuka waɗa. Wannan ga shi nan, dogon bese, muna kiran dogon bese, dogon bese, muna kiran dogon koko bese. Yawa, zai karɓi mashin. Bawa ga shi ma kare sun maro ka sun maro ka. Yawa. Ga mashin nan za a ba shi.
Je ka ka juyo, je ka, je ka ka juya. Je ka, je ka, je ka, idan ka je ka juyo. Ka juyo, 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 juyo.
Wanda za a yi zuwa gaba ana nan shirye-shirye kafin biyu mai girma mai rasa mai girma mai daraja ciwon kai ka raba, kada ka raba, kada ka raba, la ilaha illallah, tambaye shi, tambaye shi, kada ka raba, kada ka raba, kada ka raba ne ba rusa ba, ya wannan kai, tambaye shi, kada ka raba, ba riƙa huta,
Ya daga zuwa wannan wasa da ake fafatawa.
Ba ku da wani ba ku da ba hagon alkan.
Shi da alƙali da tsakiya Busa da mai fafatawa. Musa na garin maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida saba bari Zamfara kwata. Alhaji Yunusa mai agwagwa da gilas mare suwa.
15 ga wata.
Fafata dan batun na farko tsakanin Michael Dogon Shagon Bagaye.
La ilaha illallah. Rabo ta ci.
Bagon Alikansila shiga mai kaura taya. Autan Bagaye na kai kyakkyawan damshe da kwaikwayo. Bagon Alikansila masa. Bagon Alikansila. Dogon Bagaye. Bagon Alikansila na ɗauki ba daɗi. Rataya. Bagon Alikansila na ɗauki ba daɗi. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alƙali da tsakiya ya ce wannan kama ne ya ne ya kai sa ya warware. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baban Gida saba bari Zamfara kwata. Alhaji Musa mai agwagwa da gidan mare zuwa shiga Bagon Alikansila karaman Michael Shagon Bagaye. Dambe turmi na ɗaya wasa da ake fafatawa a yammacin yau aka tsina Duko. Bagon Alikansila Bagaye, Bagon Alikansila Bagaye, Bagon Alikansila, wannan ita ake kira kariya. Michael, Michael,
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi.
Michael, Michael rataya wannan wasa da ake yi tsakanin Bautan Bagaye ya killace shi da dakan sakwara 'yan Lagos. Bagon Alikansila ƙaramin kenan ya bige Michael Shago kamar yadda kuke gani a wannan wasa.